Walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu. A'jami wa arabi qul huwa lil ladina amanu hudan. Suwaye alladhina amanu? Hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaib. والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. Waɗanda ba su yi imani ba ke. Waɗannan ayoyin suna nuna martaban Alƙur'ani. Ka ƙara gaba ko kai koma baya a Ƙur'ani, Allah yake cewa wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukthin wa nazzalnahu tanzila. Qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla 'alayhim yakhruna lil adqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula wa yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Wannan ita ce siffar ma'abota sanin Alƙur'ani, waɗanda suka san cewa Allah ya saukar da Ƙur'ani ne bil haqq, domin ya tabbatar da gaskiya, kuma da gasken aka saukar da shi. Ne shiryar da ke cikinsa. Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Kaji wannan ayar ba. Allah ya ce da a ce akwai wani littafi, da a ce akwai wani abin karantawa da za a karanta saboda darajarsa in aka karanta shi kawai sai ka ga dutsen madarkacin nan yana tafiya, to da ƙur'ani ne za a karanta. Da a ce za a wani ya so ya keta ƙasa ta rarrabe, a ce wani abu za a karanta ƙasa ta keke ce, to da kana hadar ƙur'ani da ƙur'ani. Da a ce ga wata gawa ana so ta ji magana ko a tayar da ita, to da da ƙur'ani za a yi amfani. Ko ka gane martaban Alƙur'ani? Ko ka gane ƙimar wannan littafin? Wannan jama'a yana cire ƙwaƙwalwanmu daga duniyar mai da ƙur'ani abin rerawa. Ƙur'ani ba wai kawai a rera ba ne, ya wuce nan. Wa ma huwa bil hazl. Saboda haka daga cikin masifar da al'umma ta samu kanta a wannan zamanin a ciki, mai da hankali zuwa ga rera ƙur'ani fiye da mai da hankali zuwa abin da ya kunsa.
Gaskiya ne.
Masifa ce wannan, ba abin sha'awa ba ne. Shi yasa sai ka ji ko taruwa aka yi, an fi mamakin yanayin yadda makarancin ya karkaɗa murya fiye da abin da aka karkaɗa muryar a kan shi.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Har wata masifa ka ji ana karatu ana wani a ƙur'ani. Wallahu huwa bil hazl.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akan ƙur'ani masifa ce. Ƙur'ani ana yana ƙwarai ana wasu surutai, wallahi ba ƙur'ani ba. In ka ga mutum yana wannan ko izifi 130 ya haddace, bai san ƙur'ani ba. Walau anna qur'ana suyirat bihi aljibal law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Kai kuma yanzu kana ji kana kana abin. Daga cikin masifar da na gani, na ga wata rana wasu suna karatu, wani yana karanta afa min hadha alhadith ta'jabu wa tadhakuna wa la tabkun. Mai karatun ko mace ce tana murya mai daɗi, wallahi kuma suna dariya suna bin muryar. Na kalli yanayin kamar kwakwaran kwatsatan natsa za ta faɗi. Ayoyin Allah yana magana akan masu jin Ƙur'ani ne suna dariya, su kuma ga su alarmomi suna karatun, suna ana karantawa suna dariya, wai suna bin murya, muryar banza, muryar me? Ba Allah bai saukar da Alƙur'ani din kawai tsabar arera ba, eh yana so arera, warattil alqur'ana tartila, amma me zai biyo bayan rerawa? Inda zaɓi za a bayar Gara a samu wanda bai iya rera Ƙur'ani ba amma zai fitar da hukunce-hukunce, zai tasirantu. Wannan ya fi soyuwa a wajen Allah akan wanda zai rera amma kuma baya tasirantuwa da abin da yake rera. Da haka mu farka daga bacci, wannan Ƙur'anin ba abun wasa ba ne. Ko a zo ana bi ana tilawa, ana wani mai ƙarfin hadda yadda yake yi, ya yi yunƙuri, ya yi mai, ana ta istihza'i, ana dariya. Ƙur'ani. Ibn Mas'ud wata rana cewa yayi, ya ji wani yana karanta Qur'ani da sauri, kawai saurin da ya wuce misali, ya daka masa tsawa, ya ce kai wannan wa ma allamnahu shi'ra, Allah ya ce wa ma yanbaghi la in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin liyunzira ko litunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu 'ala al-kafirin. Saurin karatu ba kawai ya ji yana yi, ya ce la tahuddahu hadda shi'r, har ka fisge shi yadda ake fisgar waƙoƙi. Qur'ani Allah ya ce bai koyar da, bai sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Qur'ani waƙa ba. Wa ma huwa bi qawli sha'ir. To da ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir, sai ya ce mene?
قليلا ما تؤمنون.
Sai ya ce mene? Wala bi qawli kahin.
كاهن. قليلا تذكرون.
Sai ya ce mene? Sai ya ce mene?
تنزيل من رب العالمين.
Tanzilun min rabbil alamin. Duk inda ka ji ana karatun Qur'ani kaga ana wannan, ka tashi kamar wajen.
Gaskiya ne.
Duk inda ka ji ana karatun Qur'ani ana wannan, in kana da dama ka hana. Din ana tsoron masu siffantuwa da wannan siffar Allah ya cire musu albarkan Alƙur'ani. Akwai waɗanda suka yi rigantu da rigar Alƙur'ani, amma Allah sai Allah ya zara albarkan saboda irin waɗannan abubuwa. Qur'ani ya wuce nan. Qur'ani ba abun wasa ba ne. Ana so kana ji Allah ya ce innal ladina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna lil azqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Su kuka suke da lafuza na ban mamaki da narkewan zukatansu. Wasu kuma suna ta kabarbari wai ana bin murya. Wasu yanayin muryan ma ya wuce misali, ya kai marhalar haramtawa ma. Ya kamata makarantan Qur'ani su gane ba kowane yanayin murya ba ne wai ma ake so, ba kowane kaɗawa ba ne. In kaɗawar ta wuce misali ta koma wani babi, ya zama music.
Gaskiya ne.
Qur'ani ba music ba ne. Mu gane wannan, waɗanda suka sha Qur'ani suka koshi sun san ma'anar wannan maganar, sun san me nake nufi. So yanayin yadda za ka rera Ƙur'anin ma ba wai kawai kai ta rerawa kai ta sama da ƙasa, kai ba ka zama ɗan sama jannati ba ne, kai ta yi, a'a, shi ma akwai ƙa'ida.
Gaskiya ne.
Ba haka abin yake ba. Saboda haka mu gane, alaramomi mu farka, Ƙur'anin nan ba abun wasa ba ne. Wanda Allah ya masa baiwar haddace shi, Allah ya masa ni'ima, to a ga tasirin ni'imar wajen yawan kukanka akan Ƙur'ani, jikinka yadda yake narkewa sanda kake sauraren shi.
Allah.
Wannan shine tasiri, shine abin da ake buƙata. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.